Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Brother Ibrahim, na ce kana tare da mu kai kuma from Bezinka daga Nigeria, Bauchi State. Ina ce abinda duniya aka ji jiya kenan, tsohon shugaban ƙasar Nigeria wanda ake kira President Muhammadu Buhari ya koma ga Allah, ya rasu, ya koma gidan gaskiya. To Allah ya yi mishi rahma, ya yafe mishi kurakuran shi. Brother Ibrahim, wannan bawan Allah jiya ta wuraren sakin rana kenan, ta rana kan ga ko kusan yamma kenan abin ya faru, wai ya bar duniya ne daga wani ƙasar waje. Ina so in summary dai ka ba mu ya news ya bayyana, Brother Ibrahim.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Brother Fuad, kamar yadda dai ka faɗa, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya President Muhammadu Buhari, Allah ya karɓi abun shi jiya, wato wanda ya rasu kenan 13 ga watan Julai na 2025 ɗin nan. Kafin rasuwansa ya samu wato rashin lafiya wanda ya fita wato jinya, za mu iya cewa kusan wata ɗaya kenan, inda ya tafi wato London, London Clinic, inda ya je wato neman lafiya. To an yi ta fafutukan dai neman lafiya ɗin dai, wanda labarai sun yi ta zuwa cewa jikin ya ɗan yi nauyi, wanda to dai har ba a yi nasara ba, wato jikin a jiyan dai wato aka sanar ta ɓangaren wato iyalansa, inda aka sanar cewa ya rasu a rawun kamar ƙarfe 4 zuwa 5 na yamman jiya kenan, wanda kuma yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen wato dawo da gawansa Najeriya, garinsa na aihuwa wato Daura daga Katsina, inda da a sallace shi a gobe kenan Talata, wato za a sallace shi. Bayan dai rasuwan shi, wato mataimakin shugaban ƙasa shi Kashin Shatima shine ya tafi wannan ƙasa na Ingila asibitin domin ya dawo da gawan shi wannan tsohon shugaban ƙasa ɗin domin wato a sallace shi. Kuma tuni President wato shi Bola Ahmad Tinubu ya ba da hutun gobe Talata babu aiki a Najeriya domin a yi makokin wato zama na juyayin wannan rashi za ka yi a ƙasa Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya, Brother Fuad.
Thank you so much. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Bawan Allah nan yana da legacy, legacy shi kuma wato yana da unique, yana da complex. Wato ya zama shugaban kasa two different occasions. Wani lokaci ne aka ce ya zama shugaban kasa two different occasions nan? Me yake nufi, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, gaskiya za mu iya cewa shi mata ko kuma mu ce marigayi Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya yi shugaban ƙasa har lokaci biyu a Najeriya. Ya yi a lokacin wato mulkin soja 84, ya yi kuma a mulkin farar hula daga 2015 har zuwa 23. Wato mutum ne wanda gaskiya yana da farin jinin mutane sosai, especially dawon ma demokaradiyya da aka yi 1999 a Najeriya. Mutum ne wanda talakawa suka so shi sosai, kuma mutane suka ba da gudumawa domin ya dawo ya mulki wato wannan ƙasa, duk da dai akwai kurakurai wanda aka samu a mulkinsa. To amma dai gaskiya yana da soyuwa a zukatan wato musamman talakawan Najeriya, wanda kaga ya yi mulki a soja, ya kuma zo ya yi mulki a wato faran hula kenan, wanda ka ya yi mulkin shekara 8 a farar hula kafin ya yi wannan jinya ɗin, kuma har ya koma gidan gaskiya a jiya kenan.
Alhamdulillah, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato mutum ne da yake ni kuma from distance yadda na fahimce shi, yana kishin ƙasar shi Nigeria, kuma yana kishin Africa gaba dai. Kuma waɗanda suke kaunan shi sun ce wai suna kaunan shi saboda faɗin gaskiya. Wato akwai 'yan siyasa da dama a Nigeria da kuma Africa da ake musu kallon suna zuwa kan su zo kan mulki su sace kuɗin kasa da sauransu.
Yana cikin kidayayyu wanda yake an san shi da riko amana, a wato inda ba same shi da wannan sace-sace ba. To wannan ya bari ya zama wani yana cikin wannan selected few nan. Brother Ibrahim, banda wannan kuma, wai ya doki second term da ya zo kan mulki, ya samu wasu challenges inda wasu ya achieve wasu goals, wasu kuma wai bai achieve wasu goals da yake ya set ba. Domin kasan farkon da ya zo mulki, climate nan daban ne da second term na round da ya zo, shi ba hadawa, kaga na akwai gap da dama cikin tsakiyar. Sannan kuma in muka duba kuma da ya zo mulki da second term, ya zo da wani grand alliance ne wanda yake ɓangarorin Najeriya gaba dai sun bashi da Musa support. To bayan wannan magana, an samu wasu da yake ransu ya bata, sun yi sad da suka ji kamar ya koma gidan gaskiya. To she wasu kuma suna murna. Ciki waɗanda suke murna akwai wasu musamman ta ɓangaren mutanen Shi'a, suna mishi mummunan addu'a. Kaga abin shi firgitar da ni, ya ban tsoro. Amma shi na gan kaman a musulunci dai ya ce ko da kana da saɓani da wani dan wanka musulmi, in ya bar duniya, wai abin an ajiye kenan. Amma na ga wasu sun kiya, suna ta wato mishi wannan maganganun da yake bi dace ba, da yake in ka duba yanzu haka iyalin shi suna cikin tough situation. Shanin ya yi zafi ma iyalin shi. Shi aje kuma wasu kuma na wannan bakar maganganun nan, na gan kaman is wrong. Ba ni ma nike gani ba, musulunci ma ya hana. Me kake gan yasa wasu ke yi haka, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, wannan al'amari za mu iya cewa ni a abin da na fahimta baya na rasa nasaba, wato su ɓangaren Shi'a dai, da duk da dai za a iya cewa akwai, ba wai dole 'yan Shi'a ba, akwai ma 'yan siyasa wanda aƙida ta bayyana ta bambanta. To amma ta ɓangaren 'yan Shi'a dai za mu iya cewa abun baya rasa nasaba da abun da ya faru, za mu iya cewa 2015 kenan, abin da ya faru da malaminsu da kuma almajirai daga Zaria kenan, lokacin shi shugaba Buhari yana da wata 9 na hawa wannan mulki nashi, wanda abin da ya faru daga Zaria, wanda aka kashe musu 'yan uwa, ko kuma mu ce mabiya wajen kusan 1,000, wanda aka kashe yaran malamin su, wato Zakzaky, yara maza guda uku. To wannan al'amari ɗin gaskiya ya ɓata musu rayi sosai, dubi da an ɗauki kusan kwanaki 3 ana wannan waƙiya ɗin da suka kira ta, kuma wato shi a matsayin shi na shugaban ƙasa bai hana ba, kuma suna zargin ma ko akwai sa hannun shi a cikin wannan al'amari da ya faru a wannan lokaci ɗin. To duk da dai kamar yadda ka faɗa, murna ba abu ne mai daɗi ba. To amma yanzu akwai kuma wayanda suke ganin cewa ai su ma lokacin da wannan al'amari ya faru da su ɗin, akwai wasu mutane ba wa'adi da suka fito suka nuna murna da mutuwan abin da ya faru da su 'yan Shi'a ɗin da kisan da aka musu, wanda ko da dabbobi ne aka musu wannan kisa ɗin ba za a ji daɗi ba. To wasu sun shirya ma walima na farin ciki da wannan al'amari ɗin. To ma su ne suka ce to yanzu su ma bari su rama abin da ya faru, tunda yanzu sun yi da su ƙona ma wa'annan mutanen rai, domin suna gaya musu aiki. To su ma yanzu wanda ya musu aiki ɗin ya mutu, to bari su rama abin da lokacin ya faru da su, an kakkashe su, bai musu jaje ba, kuma bai faɗi, bai yi tofin alatsi ne, bai kuma yi wani bincike ba, kuma har ma ya zo ya tsare malamin su na wajen shekaru 6 a kurkuku. To ina ga Brother Fuad baya rasa nasaba da wannan murna da suke yi na shi mutuwan wato tsohon shugaban ƙasa Buhari.
Na disagree da wannan mutanen nan, Brother Ibrahim, na disagree da su. Kaga shi shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban kasa, President Muhammadu Buhari, Allah mishi rahama. Mutuna, Najeriya babban kasa ce, tana da faɗi, banda faɗin kasan kuma mutanen kasan su ne da the most populous cikin Africa, one of the largest population kenan cikin duniya ma za faɗi a Najeriya. Sannan kuma ana da wani system ne inda yake federal system, shine shugaban kasa, amma dai an kuma decentralize Wato roles da kuma authority. An ba wasu governors wasu iko, wasu kuma local government suna da wani iko. Shi sa waɗanda suke nuna hannu zuwa ga Baba Buhari, suke blame shi kan wannan shortcomings duka, ina gan ba su yi adalci ba, domin ba ko menene zai faru cikin Najeriya gaba dai da za ka ce yana zaune cikin ofisin ya sani, ko shi ya ce a a yi, ko shi ya tsara yadda za a yi ba ya shirya hanyar da ya kamata bi da ya sunan shi yadda za a yi abin ba. Baka da evidence ko ɗaya da zai suggest wannan abin nan. Mutum ne da yake responsibility na da very very high. Shi sa wani abu ne ya zo haka, ya kamata mutane su tuna da wannan. Sannan a matsayin shi kuma na shugaban kasa, yana da responsibility ma mutanen Najeriya gaba dai, bi ma'ana ya kiyaye zaman lafiyar Najeriya gaba dai. Abinda ya gan shi ya fahimci kamar zai kawo ma mutanen Najeriya rashin zaman lafiya, ko ya yi maka ko bai yi maka ba, ya kamata ya take action, ya make sure kamar ya yi the right thing tsakanin shi da Allah, abinda shi ya gan kamar yana cikin interesting mutanen Najeriya, ba abinda zai yi ma wasu ɓangare ko wani ƙungiya ba. To akwai wasu kungiyan kuma sometimes iri wannan decision in bai favor su ba, shi ka gan sun juya su mai da kai makiyi. To nan na gan kaman ba su fahimci responsibility na shugaban kasa kuma ba, sannan kuma ba su kuma gane kuma kaman akwai wasu authorities da yake suna da autonomy su yi wasu ababa inda suka gan kama abin ya dace su yi. Kamar misali, shi shugaban kasa ya je ƙasar waje ziyara, shi wani abu ya faru a bayan shi, kana gan kamar shi an jira ya dawo sannan za a doki mataki? A'a, akwai wannan wato arrangements duka suna nan. Za a doki matakin da ya dace, sannan a bashi information kuma kamar ga abin da ke nan. Ba wai za a ce wai a bar shi ya dawo ba. To in case in an doki wani mataki, she matakin nan bai yi ma wasu ba, bi ma'anan shi ya dawo koko in shi ya zo shi ya yi kenan a fahimtar wasu. Alhali akwai responsibility da yake ya kamata take measures lokacin da aka ga abin nan. Shi yasa ka duba abin da ya faru daga Zaria da ka faɗi, gaskiya wani unfortunate event ne, amma in ka ce za ka doki blame duka ka dibe ma Baba Buhari, wannan baka da wani basis, shi dai ka ce shine shugaban kasa wannan lokacin nan. Amma banda wannan nan, akwai waɗanda yake suna da mandate to take measures da suke gan kaman ya dace su take. Sometimes sun take wannan measure na su same shi wrong, sometimes su same shi right. In ka feel kamar sun same shi wrong ne, ga kotu. Har President Muhammadu Buhari ya bar duniya, ba wani kotu ko ɗaya cikin Najeriya da wajen Najeriya, duniya gaba dai, da ta ce ya commit one up. Kaga wannan ma aka san kaman it's a credit to reputation shi. Bismillah.
To, Brother Fuad, bari fara da maganan court. Dai kamar yadda muka sani, duk da Najeriya kamar yadda ka faɗa babban ƙasa ne kuma akwai responsibilities. To, ɓangare dai abin da ya shafi, za mu iya cewa tsaro, wato abin da shugaba ne, in a jiha ne za mu ce gwamna shi yake kula da abin da ya shafi tsaro na jiha, in ƙasa ne kuma shugaban ƙasa shi ne yake alhaki ya kare ƙasa da 'yan ƙasa a kan wannan al'amari da ya faru. To, kaga masu cewa shi yana da hannu da iya musu uzuri dubi da wannan doka ɗin. Kuma game da doka na maganan kotu, akwai kotuttuka da yawa wayannan wanda ɓangarori na Shi'a sun shigar, wanda har ICC akwai case da suka shigar na shi wato marigayi Buhari a game da wannan abin da ya faru ɗin, kuma har ita international Amnesty na duniya mai kare haƙƙin ɗan adam.
Wannan ba kotu Wannan ba kotu ba ne, kaka ba wannan ba kotu ba ne.
na ƙasa da na waje. Eh, a ina ba da reference ne.
Wani A'a, ni kotu na tambaye ka, kaka bani sunan wani.
Eh, to na ba da ICC, akwai ko yanzu haka akwai case na shi Rufai Buratai da shi Buhari wanda yake gaban
shugaban kasan Buhari nake magana, ba wai su El Rufai ba.
Na yawa na ce eh, a'a, wai a shari'an da aka kai akwai Buhari a cikin ICC.
A game da wannan case na Zaria ɗin. Kuma na ce ma akwai ƙungiyoyi na kaman kare haƙƙin ɗan adam su ma wanda duk sun yi recommending akan wannan abin da ya faru ba daidai ba ne.
A'a, sun ce Buhari ya commit wani abu ko a kama shi, sun faɗa haka?
abu ne wanda Yes, sun ce abin da sojoji suka yi
Abin da sojoji suka yi ba su yi abin da ya dace ba. To alhamdulillah rabbil alamin.
Kisan gilla.
To alhamdulillah. Kafin ka karasa nan ma, jama'a, ya nuna kaman a President Muhammadu Buhari ba ma sunan shi ciki, ba ce shi bai yi daidai ba, ba ce shi yi laifin ba, wai wasu sojoji. To alhamdulillah, bismillah.
Na'am. To yawa, to sojoji kuma suna karɓan umarni daga wurin wane ne? Sojoji suna karɓan command ne daga wurin shugaban ƙasa, ba daga wurin gwamna ba, ba daga wurin kowa ba. To dalilin da ya sa ke
Akwai lokacin da suke karɓan command wurin commandansu based on shi ma authority da aka bashi daga sama, wanda yau da kullum yana aiki. Ba she abin ya faru she kira ce kaza ya faru, me zan yi? A duka yana nan. Shi yasa in shi commander ya feel kamar a wani abu ya faru da ya kamata doki wani mataki, zai doki wannan mataki based on wannan authority da yake da shi. Yasa mu fahimci wannan fawo. Yanzu haka da muke magana ga President Bola Ahmed Tinubu, shi kuma sojojin da ke ƙarƙashin shi duka suna da wannan authority da yake an ba su, ba she sun kira shi kan waya ba, da abin ya faru sun take wannan measure nan, sannan a zo a zauna kuma cabinet a doko abin da za a yi daga baya. Go ahead.
Na'am. To Brother Fuad, bayan wannan al'amari duk da ya faru, a ce ma duka dai Buhari, former president marigayi, bai san abin da ya faru ba, sai ya kasance kuma ya zo ya media chat ɗin da ya tattauna da 'yan jaridu, aka masa tambaya game da abin da ya faru daga Zaria. To kaga wannan al'amari dai abu ne mara daɗi wanda kaga ya kamata matsayinka na shugaba, wanda hakkin wanda ya zaɓe ka, wanda bai zaɓe ka ba, wanda kuke addini ɗaya, wanda ba ku addini ɗaya, aƙida ɗaya ba ku ɗaya da shi, ka kare shi. Kaga ya kamata ka nuna wato alhininka ko kuma da rashin jin daɗinka akan wannan abun da ya faru, a kashe mutum sama da 1,000 a wannan To sai ya kasance bai yawa, sai ya nuna bai ce Allah wadai ba.
Shi ya zo ya ce ya ji daɗi. A'a, ya ce ya ji daɗi, ya yi murna abin da ya faru.
Bai, Brother Fuad, kana ɗan katse ni, barin kai point.
A ni ka san nan abin da sa nike shigo cikin maganan ka, ban son ka sa ma mutane toka cikin idanunsu. She ka na tambaye ka, ya ce ya yi murna da abin da ya faru.
Wannan abu ne wanda kowa ko yanzu kake son ganin hiran yana nan.
Ai ni ke son ka taimaka ma mutane domin shaida ne wo. Shi ya ce ya yi murna, ya yi farin ciki waɗanda suka rasa rayukansu.
Ai Brother Fuad, abinda ko yanzu ni abu ya faru da ni, baka ce ka yi murna ba, sai ka yi shiru a kai, ko kuma ka ce ni nake da laifi. Ai ya nuna ka goyi bayan.
Manan shi na murna ke da.
Yes.
Ya salam.
Yes, ka yi murna.
President Muhammadu Buhari, a'a, ba
Yawa, amma mu muna masa fatan Allah ya gafarta masa. Muna masa fatan wato mene? Allah ya gafarta masa, amma masu wai murna da wannan abin da ya faru da shi, shine nace idan suna da hujja, hujjansu wannan suka kama, ya kamata a musu uzuri, sabila da menene, su ma akwai lokacin da suka shiga irin wannan abu na rashin daɗi, wani ya rasa ‘ya'yansa uku, wani huɗu, wani kafa, wani mama, wani baba. Lokacin shi ma an masa murna, an yi walima. To kaga yanzu shi ma in yayi murna yayi walima, to kaga da a ce da an yi abu ba mai kyau ba, yanzu ma ba abu mai kyau ba. Duk da musulunci dai an faɗi cewa babu kyawu kai murna a game da abin da ya faru da ɗan uwanka musulmi, a yi fatan shiriya, kuma ana so mutum duk baraka masa fatan mummunan al'amari ba. To amma dai shi mutum in yayi abu fari a ce yayi fari, haka in yayi baki ma a ce yayi baki. Kar ya zamto sabila da rashin bayyana abin da mutum yayi, kaga ko da wani daga baya zai zo yayi, za a ce ai wane ma ya irin shi, kaga an yi shiru a kai, it means abu ne mai kyawu. To amma kaga mutum yayi abu ba mai kyau ba an faɗa, to ko da akwai wani wanda yake so ya irin wannan al'amari din, to da a masa reference ko kuma dai ga cewa a ai da wane ma fa yayi fa ga ƙarshen shi, kuma ga abin da tunda Alƙur'ani ma ya bamu wato tarihin abubuwan da suka faru masu daɗi da marasa daɗi a magabata.
To alhamdulillah rabbil alamin. Cikin maganan kama ko da yake kana ƙoƙari ka kare masu yi mishi bakar magana da sharri, ni kuma ina kare wato mutanen Allah da annabi. To kaga dole an samu bambanci cikin Fahimtan, ka gane, domin ni mutane Allah da Annabi nake karewa. To nan shi President
Har ka bani dariya.
A'a, wanda shi ne gaskiyar magana. To yanzu kaga shi President Muhammadu Buhari ya bayyana karara kaman wato yana da good interest na wato na ƙasar Najeriya da mutanen Najeriya a zuciyar shi, sannan kuma yana son ci gaban ƙasar Najeriya. Ba perfect ba ne, zai yi wasu kurakurai, kuma ba shakka ya yi, ba zai yi ba ne cikin lokacin da yake mulki. Amma cikin maganganun da kai duka, ka rasa ka kawo wani wurin da shi ya ba da wani direct order ya ce a yi kaza, ko ka kawo wani wurin da shi ya fito zai murna domin wasu sun rashin rayukansu. Ka rasa ka kawo wannan koda ƙwaya ɗaya. Amma kaga wannan ya nuna kaman wato shugabanin da yake ya handle position.
To, to yanzu to shikenan, ka je aya, ka je aya.
kuma ina kawo ka ina kawo ka sana sama Sa'an nan kuma bayan ka kasa ka kawo wannan, she ka kuma yanzu ka zo kana kare waɗanda su suke yin wannan abin da ka kasa ka nuna shi President Buhari ya yi. Ka kasa ka nuna inda shi yake murna, ya ce yana farin ciki, yake celebrate wasu sun rashin rayukansu. Amma sai ka zo kana kare waɗanda su suka fito suke nuna murna, suke jin daɗi, suke ma sine mishi. To kaga kai yanzu ga me kake yin ga Brother Ibrahim nan Cable FM ne, kowa na ji abin da kake cewa. Ka kasa ka nuna shi yayi, sai kana defend waɗanda suke yin, su kake son ka nuna kamar su ke da clean, amma shi da bai yin ba, shi ka kasa ka ba shi credit. Brother Ibrahim, gyara sayuwanka, ka taka kaya, ka taka kaya.
To, Brother Fuad, da na so na wuce wannan ɓangare ɗin, amma bari ɗan dawo baya kaɗan. A game da wannan al'amari da ya faru dai a Zaria, ai an shiga shari'a inda aka kama shi malamin su 'yan Shi'a ɗin aka rufe. To, Brother Fuad, ban sani ba ko da yake na san kana da labarin kotu, an yi ta shari'a har kusan tsawon shekara 5 zuwa 6, wanda daga ƙarshe aka sake shi. Shin kana da labarin akan abin da ake zargin shi na cewa sun yi hatsaniya da sojoji, domin kesin abin da aka ce an tare wa sojoji hanya, shugaban sojoji? Shin kotun Najeriya inda aka yi ta shari'a tsakanin Abuja da Kaduna ta kama wani ɗan Shi'a ko kuma shi shugabansu da aka tsare da laifi na game da ya tsara hanya har aka kayi wannan kisa da aka yi? Akwai wani laifi da aka tuhume su da shi?
Ni batun President Muhammadu Buhari rahimahullah nike yi. Wani batu wani soja an kama shi, wani an daure wani, ba da shi nike ba. Ni na batun wato shi President Muhammadu Buhari nike gwada kaman ka kasa ka prove wani abu da zaka linkin shi da shi, ka kasa.
To ai Brother Fuad, ba ni ne ma zan yi proof ba.
Yanzu hakan ga kana do kuna kun kasa ku linki shi ba, kuna dokan actions wasu kuna dibiya mishi shi, kuna sine mishi domin actions wasu. Nan na ce kuskure ne, ku gyara. Musulunci bai da wannan ba.
A to, Brother Fuad, barin dan baka wani misali guda ɗaya, duk da dai ba wai na so na fita daga cikin maudu'i ba ne. Barin dan ba da misali guda ɗaya sai mu ga abun sun yi kamanceceniya ko kuma ba su yi kamanceceniya ba. Daga Kano an samu wani irin kusan wannan al'amari inda aka ɗaura wani malami, kuma ake zargin gwamna ɗin yana da hannu a ɗaura wannan malami ɗin. Duk da shi ma ya fito ya yi wani kalamai a ciki. Kuma in aka tashi magana direct, za ka ji ana cewa ai gwamnan kaza, gwamnan kaza bayi da kirki, gwamna ba. Kuma nan ko kotu ne ta shigar da ƙara ko kuma malamai ne suka shigar da ƙara, amma ake zargin gwamnan na da hannu a ciki. To kaga bai kamata a zargi wannan gwamnan ba, shi ma sai a ce a ai malaman da suka shigar da ƙara.
Ba gaskiya ba ne.
Shi ya kamata.
Ba gaskiya ba ne. Wannan maganan kan ga, with all due respect, ba gaskiya ba ne, Brother Ibrahim. A kuma kun ce akwai bambanci. Eh, domin kana da good intention shi sa na use word nan ce akwai bambanci. Ka gane abin da yasa na ce maka akwai bambanci, Brother Ibrahim, shine kaga shi abin da ya faru daga Kano, in wasu sun zargi gwamnan nan suna da more suna da legitimate point ko argument, domin gwamnan Ya yi wasu kalamai direct yin reference wannan malamin nan. Ka gane, ya yi kalamai direct yin referencing shi. Sannan kuma in the build up da za zo a yi wani zaman nan, ya shiga gaba, shi ya appoint wasu bodies cikin gwamnatin shi su yi wasu ababa, kuma abin da aka zo aka yi kuma duka ƙarƙashin gwamnatin shi aka yi. Ka gane ko? Shi ya appoint, shi ya fada akwai wannan ababan. Amma ka gan shi na President Muhammadu Buhari, an kasa a kawo irin wannan order da shi ya bayar. Shaida ce an linkin shi kaza kaza, yasa akwai bambanci nan. Shi yasa wurin nan ne ya kamata mutane su yi ma President Muhammadu Buhari adalci, su san kaman mutum ne ba masumi ba ne. Sa'an nan kuma matsayin shi na shugaban kasa, yana aiki ne ma mutanen Najeriya baki ɗai, ba wai wani group ba ne ko wani body ba ne. Sannan kuma in ka kasa ka linkin shi da maganan bakin shi kan wani abu, she ka zo kana masawa, ka kwashe laifi fawo. Inda ka anya an linki shi ne, gashi nan nan ya ce yana murna, gashi nan nan shi ya ce wani je ka yi kaza, to wannan lokacin nan an kawo wannan evidence. Amma ko ɗaya ba kawo ba, maganan da za a ji duka shi na ja dukun laifi wasu a zo da je a dibiya mishi. To wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Shi ne point.
Na'am. To, gaskiya ne, Brother Fuad, na ji maganganu masu kyawu a game da wannan abin da ya faru. To, minista dai mun san cewa shugaban ƙasa shi ke appointing ko kuma shi ke kai sunan mutum ya ce a naɗa shi, wato minista a gwamnatin Nigeria. And then akwai al'amura da yawa da suka faru wanda ministoci ɗaya zuwa biyu sun contacting shi wannan malamin Shi'awa ɗin lokacin yana tsare ko kuma ma yana cikin halin ha'ula'i a game da saƙon shi shugaban ƙasa, wanda dai wannan zan iya cewa ta bakin shi malamin su ne wanda ana hira da shi ya faɗa da bakinsa, shi ma audio ko kuma bidiyo ɗin yana nan, inda yake faɗa cewa sun yi magana da ministan Buhari wanda yake cewa saƙonsa ga Buhari menene, Buhari ga abin da ya faɗa, Buhari ya ce masa sai dai in bayan bayan ransa ya sake shi daga ɗaurin da ya masa. To duk da wannan kaga dai za a ce daga ɓangaren one side aka ji shine malamin shi an shi Zakzaky, to lalle da iya gaskatawa, za a iya karya. To amma kaga su ɓangaren zin yan magoya bayan Zakzaky sun ɗauki wannan maganar malamin sun akan cewa gaskiya ne. To kaga shi ma za su iya zargin cewa Buhari shi ke da hannu tun daga malamin su ya fito ya ce musu Buhari ya ce ba za a sake shi ba sai bayan ya rasu. To kaga shi ma suna da hujja.
Brother Ibrahim.
Na.
Sheikh Zakzaky annabi ne?
Ba annabi ba ne.
To in Ba ma sahabi ba ne.
ba ma sahabi ba ne.
Cewa in ka ce ba annabi ba ne, duk abin da zai faɗi shi kuma yana upon him ya kawo evidence. Ka gane ko? Shi yasa mutanen kungiyan shi su ne zai yi faɗi magana sai su yada kai tsaye.
Gaskiya ne.
Amma mu independent mutane wanda ba mu cikin wannan ƙungiyar na, ba kan da za a yi fada magana da bakin shi mu fito mu ce mun yadda. Wannan martaban annabawa ne. Shi yasa in dai ka ce wai shi maganan shi yasa su suka yadda, kagan su sun yadda based on kungiyan shi suke, kuma suna da wani yaddan da suka bashi da yasa suke haka na. Amma mu generally musulmai in general ba approach abu haka na. An ce a evidence zaka kawo, hujja, ba maganan bakinka ba. In dai wanda zai faɗi maganan bakin shi a daga hannu a ce an yarda 100% ya kamata ka kasance kai ne Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam shine kawai wanda baya ƙarya. Kuma Brother Fuad, kaga irin wannan al'amari duka wato faɗa, wato ana ba da ƙofofi, maluma da yawa suna taka rawa wajen irin wannan al'amari ɗin. Malami kaza za ka ga an yi abu a lokaci kaza, shi ba zai fito ya nuna rashin jin daɗinsa ba. Sai ka ji mutum na cewa ai aƙidan mu ba ɗaya ba ne da wani, ko kuma abun nan namu ba ɗaya ba ne. Idan ya zo ya faru da wani, sai ka ga yana alhini, yanzu ga Muhammad Yusuf marigayi wanda ya rasu, wasu sun yi ta Allah wadai, wasu sun yi ta kuka. Inda nake Bauchi na ko almajiransa da yawa wanda sun yi kukan rasuwansa lokacin mutuwansa da hatsaniyar Boko Haram ya taso, wasu kuma murna suka yi. To ka gani a irin wannan al'amarin da yanzu ko Maitatsine da muka samu tarihi da ya faru abin shi, wasu murna suka yi, wasu sun yi kuka. To ni abin da na bari shine duk wani prominent mutum da ya mutu,
Ko Fir'auna ma da ya mutu, wasu su kuka, wasu su
Wallahi ni abin da na ɗauka kawai shine a rayuwa, in dai har mutum wani sananne ne kuma ya yi mu'amala da mutane, dole ne in ya mutu, ko da a siyasance yanzu akwai wanda shi a siyasa ne Buhari ya kuntata masa, ko kuma guguwan Buhari ta hana sai ya ci kujeransa. Wallahi Buhari da ya mutu har yanzu bai bar kulli na zuciyansa ba, bai yafe mu Buhari wannan rashin nasara da ya jawo masa ba. Wani kuma ɗan kasuwa ne, yana ganin policy da President Muhammadu Buhari marigayi ya kawo a ƙasan ya sa kasuwancin shi bai tafi daidai ba, to zai ce shi ya karya shi. Mutane da yawa suna faɗa, zai iya murna saboda mutuwansa. To duka akwai categories na mutane da yanzu common abin da ya faru, ko Sheikh Dahiru akwai almajiran shi lokacin akwai abin da ya faru da su a Kaduna lokacin aka sa musu tear gas da sauransu. To duka akwai wanda suna riƙe da irin wayannan abubuwan ba su yi yafiya ba. Amma akwai 'yan shiyan da na san sun yafe sosai na game da abin da ya faru, sun ma manta, sun ce kaddara ne abin da ya faru. Akwai kuma wanda ba su yafe ba. To shi a rayuwa haka ne, dole kuma mutane haƙuri kawai za a yi, ba za ka taɓa cirewa mutum wato aƙidansa ko ra'ayinsa a cikin rai ba. Sai dai kawai abun ya dai zama mana kaman aya ne, izina. Idan wato ka yi mai kyau za ka gani, idan ba ka yi mai kyau ba za ka gani. Duka haka ne a rayuwa, zai damu dinga aunawa muna gani, kuma ya zamto na gaba a tarihi zai dinga faɗan wato abubuwa da mutane suka yi. Ai ina ga a tarihin Najeriya ba mu san dai gaba ba, amma zai yi wuya a samu ɗa wanda ya farin jini kuma ya karɓu a wurin talakawa. Don zaɓen Buhari da muka yi da kuɗinmu, mun an sayi scratch card, an yi abubuwa da yawa. To amma tun kafin a gama first tenure wasu sun sauka daga soyayyan, wasu kuma an je da su har ƙarshen tenuwansa, wasu har ya rasu nan suna cikin soyayyan Buhari, bai sauka ko 1% a cikin wato ransu ba. To wannan al'amari kawai za mu bar shi akan cewa ba za ka iya canja mutum a cikin aƙidansa ba ne, me yi ya ci gaba da yi, wanda kuma baya yi kar ya yi. Shine kawai ni ina ga abin da damu dan tsayu akan wato wannan al'amari.
Eh, amma ka san kuma wasu mutanen sun zo kusa da shi domin suna fata su ci kuɗin kasa, shi kuma ya hana su. Kasa wasu kuma ransu ya bata kamar ya hana su cin kuɗin kasa. Ka san wannan?
Eh, ya hana su cin kuɗin kasa, amma ta ɓangaren cin kuɗin kasa ko Broda Fuad ina da point da dan making a nan wurin. Domin menene? Idan aka ce Buhari bai ci kuɗin ƙasa ba, zan yarda da cewa eh, Buhari bai ci kuɗin ƙasa ba, Buhari ba ɓarawo ba ne. To amma kuma na kusa da su, shi wanda ya naɗa su a mukamai sun ci kuɗi, to me aka yi kenan?
Keta yanzu wanda ka ce ba barawo ba ne da kuma barawo, menene bambancin barawo da wanda ba barawo ba?
Yawwa. Abin da nake nufi a siyasance shine
A'a, ba ni na tambaye ka menene bambancin barawo da wanda ba barawo ba.
Wanda ba ɓarawo ba shine a siyasance a Najeriya an ce wani ba ɓarawo ba shine wanda bai saci kuɗin al'umma ba.
Ba samu Haƙuri, ba batu a siyasance muke yi ba. Domin shi Buhari Shi wato President Buhari, ka taba ji wai wajen siyasa ma an san shi da sata?
Normal ɓarawo. A'a, to ai yanzu Broda Muna maganan Buhari ne kuma dan siyasa ne.
Ce a ka taba ji, ka taba ji. Ina kawo ka.
Yasa na ce ma a siyasance.
Ina kawo ka. Sai na ce wajen siyasa ma ka taba ji an ce maka barawo ne? Shi yasa ba ka taba ji ba.
To ai Broda ban yi mu'amala da Buhari da ɗan sani.
Na ji. Ba ka taba ji ba a siyasance kuma ba ka taba ji ba. To kaga wannan ya nuna maka kaman shi nan ba siyasan kawai yake nuna wannan adalci, kiyayewa amana ba, ko privately ma baka saba jin wannan abin kan shi ba. To alamar mutumin kirki kenan. Wannan alamar mutumin kirki ne, ka gani? Shi yasa wannan yana ciki. Kuma wanda ke sata kuɗin kasa adili ne ko ba adili ba ne?
Haka ne, a gaskiya ne.
Wanda ke sata kuɗi adili ne?
sata kan Ba adali ba ne.
Wanda bai sata kuɗin kasa kuma shi ma adili ne ko ba adili ba ne?
A wanda bai satan kuɗi gaskiya shi ma dai mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne. Shi yasa kaga President Muhammadu Buhari kenan adili ne kuma mutumin kirki ne. Ka gani abin da yana fitowa, abin yana fitowa.
To barin ce wani abu, barin ce wani abu a game, ai na fara maganan ka katse ni. Na'am. To game da siyasa kuma na ce maka ni kaga na san Buhari, na ce maka Buhari ni a yanda na karance shi, duk da ban yi mu'amala da shi na one in one ba, gaskiya zan iya ba da recommendation cewa mutum ne wanda na da tsantseni na game da Shi a personal kanshi na satan kuɗi kan gaskiya zan iya wannan shaida ɗin. And then game da kuma cewa al'amura a hannunsa ko kuma da kulawansa, zan yi cewa yana mu'amala da wayanda kuma sun yi satan, ya gansu kuma bai ce musu komai ba. Ko kuma za mu iya cewa
Sabon wannan ka mishi ka dibiya mishi magana nan. Gwada muna wanda je Sabo haƙuri nan.
Barin ƙarasa, barin ƙarasa.
No, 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 no.
Barin ƙarasa.
Ni na zo in kare mutanen Allah da Annabi ne. Ka gane ko kan wannan magana ga.
To ni kuma Broda Fuad, na zo in kare mutanen
Mutanen da suke shari da wannan ni ce yanzu kai ka ce jera alaka da wanda suka je suka wannan abin. Ina kake da hujja kamar shi ya ce a je a yi kuma aka je aka yi? Shine abin.
To ai dan baka shi yasa na ina magana ana ɗan katse ni, barin kai point.
Na'am.
Dalilin da yasa na ce haka shine ai wato bincike mu a Najeriya akwai hukumomin da suke kula da masu wato mu'amali da kamar EFCC, ICPC, wanda suke mu'amala da ta'ammali da kuɗin da ba na legal kuɗi ba. To a cikin ministocin Buhari nan an kama mu ministoci da yawa wayanda ana zargin su da wannan.
An kama su.
Yes.
An kama su.
Sosai ma. A game da, yes.
An kama su.
Kama su.
To da aka ce an kama su na wanda aka kama na Buhari na ciki?
Ha'a.
Na a Ni na ce maka ni ban son yi batun wani o, batun ci Buhari ka ce an kama su.
Brother Fuad.
To yanzu ga sunan ya kamata in tambaye ka sunan na kisu Buhari yana ciki?
Baya ciki.
To bari ba ni shaita nan ga duka na gwada haka shi na mutumin kirki ne, domin ka gani in ka bi nan she ka Allah ya wanke shi, in ka bi nan sha Allah ya wanke shi, in ka bi nan sha Allah ya wanke shi, baka gajiya, baka gaji ba, Brother Ibrahim, baka gaji ba?
Na Buhari mutumin kirki ne sosai. Ai, na daga cikin kurakuran ɗan adam ai. Buhari ɗan adam ne ai. Dole zai kuskure
Gashi ka je ka bi nan in na ce maka wan kama su, wanda aka kama sunan Buhari na ciki ko ba shi ciki?
Ha, Buhari Brother Fuad, Buhari yanzu kan Kwana ya ƙare, muna masa addu'an rahama, muna masa addu'an Allah Ubangiji ya jikansa ya yafe masa kurakuransa.
Nan ga kuma sunan shi na ciki ko ba shi ciki?
Amma abinda ma tarihi, abinda kai ne ba zai goge ba.
Amin, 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 amin,
Shi haka tarihi yake. In mai kyau kai yana rubuce, haka in kai mara kyau ma na rubuce. To shine kawai. And then ministoci da suka yi duka dai ga sunan, sai dai mu ce kawai Allah Ubangiji ya gyara kuma kurakuransa da ya yi, wato Allah kuma jinyan da ya yi ma Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa na daga cikin wato abin da zai karkaɗe masa dukkan wasu zunubansa a kayi wanda ya faru. Kuma fata shine shugabanni na gaba da za su zo sai su yi koyi da irin soyayya da ya samu da kuma irin 'yan Najeriya a ƙarshe an ƙare da soyayya ɗin ko kuma ba ƙare da soyayya ɗin ba. Duka dai aya ne kuma tarihi ne wanda 'yan Najeriya duka mun gani kuma za mu faɗa a shekaru masu zuwa aru-aru, ko bayan ba ma nan ma za a faɗi cewa ga abin da shi Janar Muhammadu Buhari ya yi kuma ya bari legacy na shi a wannan ƙasa na Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya.
Kafin mu sallama mu gama wannan shirin ga, alhamdulillah rabbil alamin, muna gode ma Allah da wato wannan aikin da kaci an sata nan, wani ya sata nan, wani ya an kama shi nan, an ce shi ya satan, duka ba ka ambaci sunan wato marigayi Muhammadu Buhari ciki ba. Waɗanda aka kama su ba shi ciki, waɗanda suka sa a ji satan nan ba shi ciki, waɗanda suka ci kuɗin satan nan ba shi ciki. To alhamdulillah rabbil alamin, Ubangiji ya wanke shi. Sauran kurakurai da laifukan da ya yi tsakanin shi da Azza wa Jal, Allah ya fi mishi. Kuma wato ko kun ki ko kun so, Allah Azza wa Jal ya ba shi aljanna. Ce amin.
Amin.
Ah, ka faɗi, alhamdulillah rabbil alamin, buƙata ya biya ke da tun da kaya.
To Brother Fuad, akwai wani wanda baya son dan uwansa musulmi ya samu aljanna ne?
Oh, akwai wasu. akwai wasu.
Ai kowa na son dan
Ah, ba kowa ba ne. Akwai wasu na nan ka gan wato maganganun da suke yi na kazanta game da bawan Allah nan da ya rasu, sai ka yi mamaki, shi wannan abin da suke na aikin lada ne musulunci ya nuna? Wato inda musulunci ya ake yi da sunan wannan abin na ina manzan Allah ya ce a yi? Na'am.
Akwai amfanuwa da yawa da aka samu a gwamnatin Buhari. Yanzu kaga akwai shiri na matasa da Buhari ya kawo na N-Power, wanda mutane samaruka wanda sun gama school an ba su tallafi na wajen shekara 3, shekara 4, wasu da shi sun samu jari, wasu da shi sun gina gidaje. To Brother Fuad, iya a wannan abun kawai ka ɗauka, Brother Fuad, wanda a lokacin 30,000 ake bayarwa na N-Power ɗin nan. Matasa wayanda suka samu da iyalai wanda asirinsu ya rufu a kai, iya wannan Allah zai iya yi wa Buhari rahama da shi. Ka gani, akwai irinsu da yawa, akwai ciyarwa da ya yi a fannin makarantu, yara na 'yan primary school wanda ana ciyarwa, Buhari ne initiating wannan program ɗin. Akwai su cash transfer program na taimakawa iyayenmu mata da sana'o'i daga gida. Buhari ne ya initiating na tura mu mata a gida kawai tallafi. To kaga akwai ayyuka da yawa Buhari wanda ya yi, wanda ya taimako da kuma tallafawa wa talakawa. Shirin noma, shirin su duka palliative da Buhari ya suna nan, Brother Fuad, da yawa. To ka gani, dole ɗan adam
Ku ta faɗin wannan, domin shi dai mun san shi yayi, amma wancan duka dai wannan makirci da an sata shi ba shi ciki, wannan dai sunan shi na ciki, alhamdulillah.
Yau wannan ai ba wanda ya ce in faɗa haka, wancan ma ba wanda ya sa.
Allah ya ma sai ka faɗi mana, dole ne Allah ne ma sai wuyan kafa ka ka faɗi.
To ka gani, a irin wayannan al'amura din, wato abubuwa ne masu kyawu wanda kuma an samu wannan gwamnatin ma da ta zo na Bola Ahmed Tinubu ta ce za ta ɗora wayannan abubuwa masu kyan kenan, amma marasa kyawu ɗin ta ce za ta yi watsi da su ita ma. To haka ne, dole gwamnatin ta zo akwai policy
masu kyau. In suka zo kowa na da differences yanda zai govern, ya gani. Amma dai a wannan lokacin ga Ubangiji muke fata ya ba wato family na wato Muhammadu Buhari, ya ba su haƙuri, ya ƙarfafa su, ya duba su. Shine addu'an da muke
Gaskiya addu'an da muke yi kenan. Kuma Brother Fuad, wancan na ga wasu clip clip wanda za ga wai mutane suna yawo a titi suna gudu, wai suna cewa wane wane ya mutu. Gaskiya wannan abun ba abu ne mai kyawu ba. Ban ji daɗin, abun kunya ne, bai dace gaskiya. Wane ya mutu ku dinga gudu kuna wane wane ya mutu, wane wane ya mutu. Ko da shi personal, amma sa shi personal ya muku abu mara kyau, akwai relative, danginsa waɗanda ba za su ji daɗin wannan al'amari, ko abokansa wayanda su ba su muku wancan abun ba, ko su sun ma kyamaci abin da shi ya aikata wancan ɗin. To amma ku kuma yanzu kun fito kuna nuna wannan murna naku na cewa wane wane ya mutu. Kaga ba za su ji daɗi ba. To da Allah mu mutanenmu kuma, ni ban san ma inda ake irin wannan abun ba in ba irin wurin mutanenmu ba gaskiya, Hausawa Arewa. Gaskiya ya kamata mu kiyaye wannan abun. Ko da wancan abu lokacin da ya faru da 'yan Shi'a, wasu wai har walima suka shirya, wai ana cin abinci, wai an kashe mutane. Gaskiya ya kamata, kaga an sake repeating nashi yanzu ma Buhari ya mutu, wasu sun sake fitowa tituna. Gaskiya kamata mu yi ƙoƙari mu tsaida irin wannan abubuwa, bai kai kamata da ɗan adam ba. Allah ya ba mu hankali ne domin mu dinga bambance abu masu kyau da marasa kyau. Ba wani abun baya buƙatan wai kai ma kana da addini, common sense ɗinka kawai zai nuna maka wannan abun mai kyau ne, wannan abun ba mai kyau ba ne. To ya kamata mu dinga irin avoiding wayancan abubuwa ɗin, muna haƙuri da su. In ka yi murna ba shi dai sa ƙara masa wani abun da Allah bai niyan ba sa ba. Hakan ka yi wani farin ciki, abun da dai ya shuka, wato shi lahira, wai kamar in ji wani ya ce kamar account ne, abun da ka tara a ciki shine za ka iya zuwa kai
Insha Allah, alkhairi, alkhairi President Muhammadu Buhari zai girba can, insha Allah, alkhairi ne sai sa ka huta da Kuma wasu mutanen kuma suna da ban dariya, sai ka gambe shi ya buɗe account kamar 10, shi ta tsine ma wato President Muhammadu Buhari, yana ta ba kanshi wahala, kamar wurin na wani mala'ika zai zo doke ta da shi can na je mishi wani abu, yana wahalar da kanshi.
kanka. Insha Allah.
Ubangiji insha Allah ya yafe mishi, kuma fatan mu kenan, addu'ar mu kenan wato Baba Buhari, Allah hada shi cikin aljanna Firdaus da shi da fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi.
Brother Ibrahim da waɗanda kuka saurara wannan shiri on Qibla FM, suna na Fuad Omar. Sannan kuma don abin da za ka yi a cikin wannan lokacin ga, ka sani shi ya tafi, Amma kaka doki jita-jita ka kuma kana wato jayyadawa, kamar yadda Brother Ibrahim da zu nake cewa kaman a cikin mutanen da kace an kama, an kira sunan shi cikin she mu ji ba sunan shi cikin. Wanda aka ce sun sata, an fada sunan shi yana cikin barayin, ba shi ciki. To kaga wannan duka yana cikin alama na mutumin kirki. Allah ya yafe mishi. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.